7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Da fatan an wayi gari lafiya jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya dai jami'an tsaron ƙasar sun cafke 'yan ƙasar Poland guda bakwai bisa tuhumar su da ya da kasancewa daga cikin waɗanda suke da hannu a zanga-zanga da ta gudana a wasu jihohin ƙasar. A Tunisia kuma fadar shugaban ƙasar ta sanar da korar Firaminista Ahmed Hachani. Dalili a cikin labaran namu. Akwai mu ɗauke da labarai daga Faransa dangane da wasannin Olympics. To sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su musoma da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ji da farko, jami'an tsaron ƙasar sun cafke 'yan ƙasar Poland bisa tuhumar su da yaɗawa gami da daga tutocin Rasha a Kano yayin zanga-zangar da dubban matasa suka gudanar kan tsadar rayuwa a faɗin ƙasar da ta kai ga salwantar da rayukan mutane da ƙungiyar Amnesty International ta ce adadinsu ya kai 20. Kafin kaman dai sai da jami'an tsaron Najeriya suka cabike akalla mutane 30 saboda daga tutocin Rasha. Kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kano SP Abdul Haruna Kiyawa yayin mana ƙarin bayani dangane da wannan kamu.
Daga waɗanda rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama da laifuka daban-daban, musamman laifukan fitowa da fakewa da zanga-zanga ana yi wa al'umma ta'adi da kayan gwamnati da kuma shiga shagunan mutane ana musu sata da ƙona kayayyaki, ofisoshi da kuma motocin mutane. An kama mutane gaba ɗaya waɗanda aka kama da masu ɗaga tutar gaba ɗaya guda 676. A cikin waɗannan mutane guda 676, mutane 600 an gurfanar da su a gaban kotuna daban-daban da waɗancan laifuka da suka aikata wanda ya kama daga ta'adi, yi wa mutane sata, ƙona wurare da sauransu. Haka zalika kuma waɗanda aka kama da tutoci na ƙasar Rasha mutane 76 gaba ɗayansu har da tela ɗaya wanda shi tela ɗan asalin ƙasar Nijar ne kamar yadda ya faɗa, da sauran 75 gaba ɗayansu an mai da su babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja domin ci gaba da faɗaɗa bincike a kansu.
A ɗaya gefen kuma hukumar 'yan sanda a jihar Jigawa sun sanar da kama wasu mutane 82 da ake zargi da hannu wajen wawuri da lalata dukiyoyin al'umma a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zanga. Kakakin rundunar 'yan sanda SP Lawan Shisu ya bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ne tsakanin ranakun Asabar da Litinin a wurare daban-daban. Gwamnatin tarayyar Najeriya kuma ta bayyana cewa ta kashe sama da naira tiriliyan 1 a tsakanin watan Janairu na wannan shekara zuwa Yuni da ya gabata wajen bunƙasa harkokin tsaro da yakar ta'addanci da ya haddabe wannan ƙasa. Manyan hafsan sojin tsaro na ƙasashen ECOWAS na taro a Abuja, babban birnin tarayya, don tattaunawa kan yadda za a inganta tsaro a yankin Afirka ta Yamma. Matsalolin tsaro da ke karuwa a yankin ne yasa aka ƙara tabbatar da dole sai an samu haɗikan kafu musamman na kawo ko kuma na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da kuma samun nasara a kai. Kakakin rundunar tsaron Najeriya Brigadier Janar Tukur Gusau ya yi wa wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ƙarin bayani.
Wannan taro domin a hito da dubaru da kuma hanyoyi na yadda za a inganta zaman lafiya a cikin wannan nafiya ta Afirka maso yamma. Kamar da muka sani, akwai matsaloli na rashin tsaro, kuma shi shugabanmu na Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, shine shugaba na su shugabannin hafsoshin tsaro na wannan nahiya ta mu ta Afirka. A tattauna waɗannan matsalolin, a ga kuma waɗannan matakai za a hito da su, kuma wace irin haɗaka za a yi, tunda kusan ƙasashen nan duk ana da boda tsakanin su. To in kowa ya zauna ya ce wurin shi kawai zai kare, kaga akwai matsala. Dole ne sai an samu haɗaka ta gaske. Kwanakin nan ma kun ga abin da ya faru a wajajen Mali. So idan aka ga wata barazana, dole ne a zauna a ga wanne dubaru za a fito da su a tabbatar cewa wannan abun bai shiga wata ƙasa ba. Ƙasashe nawa za su ba da sojoji, kowa nawa zai ba da, yadda wannan rundunar ta tsaro ta ECOWAS za ta fara aiki.
Janar Tukur Gusau kenan.
Sashen Hausa na Radio Faransa International ke saurari. Shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi ya zargi tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila da tayar da hankulan jama'a da kuma gwamnati, musamman ma nuna ƙayar baya da kuma zama jagora ɗaya gefen daga ƙungiyoyin 'yan tawaye a wannan ƙasa. Rukayya Bakabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ta cikin jawabin da ya yi a kafafen yada labaran ƙasar, Felix Tshisekedi ya ce gwamnati na da kwararan hujjoji da ke nuna cewa Joseph Kabila na haɗa wata tawaga a ƙarƙashin ƙasa don tayarwa da gwamnati ƙayar baya. Tshisekedi ya kuma ci gaba da cewa Kabila ne ke jagorantar ƙungiyar 'yan tawaye ta Alliance Fleuve Congo. Ƙungiyar tawayen ta ACF na cikin ƙungiyoyin da ke riƙe da makamai da sunan juyin juya halin siyasa da kuma taimakawa ƙungiyoyin ta'addanci irin su M23 da sauransu, a cewar sa. A watan Disamban bara ne Corneille Nangaa, tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar, ya sanar da kafar ƙungiyar AFC da sunan siyasa, sai dai a yanzu ana zargin ta juye zuwa ƙungiyar tawaye. Kabila ya riƙe shugabancin ƙasar a 2001 bayan da aka kashe mahaifinsa Laurent Desire Kabila, wanda shi kuma ya yi wa wanda ya gada Mobutu Sese Seko juyin mulki a 1997.
A ƙasar Tunisia, fadar shugaban ƙasar ta sanar da korar Firaminista Ahmed Hachani a yammacin jiya Laraba ba tare da bayar da cikakken bayani a hukumance ba. Mukamin da aka miƙa ministan harkokin jin daɗi Jamal Kamel Maduri. Wasu da dama daga cikin abokan hamayya ga shugaban ƙasar sun yi iƙirarin cewa an hana su shigar da takardunsu na kasancewa 'yan takara a zaɓe saboda matsalolin gudanarwa da kuma na shari'a. Ƙasar Isra'ila ta umarci Falasɗinawa da ke rayuwa a arewacin Gaza su gaggauta ficewa daga yankin. Ƙasar ta ɗauki matakin ne bisa abin da ta ce mayaƙan Hamas na amfani da yankin wurin kai harin rokoki ga ƙasar ta Isra'ila. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto a kai.
Yankin arewacin Gaza da Isra'ila ta umarci Falasɗinawa su fice na cikin wuri na farko-farko da ƙasar ta fara kaiwa hare-hare tun bayan fara gwabza yaƙi a watan Oktoba. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila, Avichay Adraee, shine ya wallafa umarnin ficewar ga Falasɗinawa, inda ya ce Hamas na amfani da wurin don kaiwa Isra'ila hari, don haka za su mayar da martani cikin gaggawa. Adri, a saƙon da ya aikewa Falasɗinawa ta kafar sada zumunta, ya ce su fice daga yankin nan take. Wannan na zuwa daidai lokacin da harin jirgin sama na Isra'ila ya hallaka Falasɗinawa uku a yankin Altufa. Sojin Isra'ila sun ce sun kashe gwamman mayaƙan Hamas a 'yan kwanakin nan tare da tarwatsa wani wurin haɗa makamai a Deir al-Balah da ke tsakiyar Gaza. Ana ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas daidai lokacin da ƙasar ke cikin shirin kota kwana, duba da tsammanin hare-haren ramuwar gayya daga ƙasar Iran da ƙungiyar Hezbollah ta ɓangaren arewacinta bayan hallaka jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh a birnin Tehran a ranar 31 ga watan Yulin da ya gabata.
Isra'ila ne ta lashe takobin kawar da sabon shugaban Hamas Yahya Sinwar, wanda ake zargin shi da kitsa hari na ranar 7 ga watan Oktoba. Sunan Sinwar da ya jagoranci ƙungiyar gwagwarmaya Falastinu ya zo ne daidai lokacin da Isra'ila ta sa kai da fata cewa sai ta kawo ƙarshen ƙungiyar ta Hamas a wani sansanin soji a jiya Laraba. Firaministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ta ƙudura aniyar kare kanta, kuma babban hafsan sojan ƙasar Laftana Janar Herzi Halevi ya ɗau alkawalin zaƙulo sabon shugaban na wannan ƙungiya ta Hamas. Shugaban Faransa Emmanuel Macron a wata tattaunawa ta wayar tarho ya buƙaci takwaransa na Iran Masoud Pezeshkian da ya kawo tasa gudunmuwa wajen ganin wani sabon rikici bai barke ba a Gabas ta Tsakiya. Buƙatar shugaban ta Faransa na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar ta Hamas da ƙawayenta suke jimamin mutuwar Ismail Haniyeh, wanda Macron da babbar murya ke cewa sabon tashin hankali a yankin ba zai kasance ba mai amfani ga kowa ba, ciki har da Iran, kuma zai illa ga zaman lafiyar yankin. Wasu rahotanni da ƙasar Yemen na nuni cewa ambaliyar ruwa da ruwan sama kamar da bakin kwarya sun janyo mutuwar mutane kusan 45 a ƙasar. Alƙaluman da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da wani jami'in ƙasar suka tabbatar a jiya Laraba. Ambaliyar ruwa dai ta yi sanadiyar mutuwar mutane 15 a garin Makbana da ke lardin Taiz a kudu maso yammaci, yayin da a yankin Hodeida da ke ƙarƙashin kulawar 'yan tawayen Houthi, gwamna Muhammad Kahim ya shaida gidan talabijin na Almasira na 'yan tawayen cewa mutane 30 ne suka mutu, yayin da biyar kuma suka ɓace. Sama da mutane 500 ne yanzu haka suka rasa matsugunansu.
Karfe 7:10, ba tare ɓata lokaci ba, kamar yadda aka je, za mu je birnin Paris inda ake gudanar da wasannin Olympics tare da wakilin makai tsaye Kamis Sale.
To barkanmu da safiya, Abdullahi Isa. Tawagar ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya, The Tigress, ta fice daga gasar Olympics da ke gudana a nan birnin Paris. Hakan da ya biyo bayan kashin da ta sha a hannun takwararta ta Amurka a wasan dab da na kusa da na ƙarshe da suka yi, inda ta lallasa ta da ci 88, yayin da ita kuma da Tigress ɗin take da ci 74. Duk da ficewar da tawagar ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya ta yi daga gasar, hakan bai hana ta kafa tarihi ba na zamowa tawagar ƙwallon kwando ta farko ta mata daga nahiyar Afirka da ta kai matakin dab da na kusa da na ƙarshe a gasar Olympics. To daga wasan ƙwallon kwando bari mu leƙa wasan tsere, inda a wasan ƙarshe na gudun mita 400 ɓangaren maza kuwa da aka yi, wakilin Najeriya a wannan wasa Samuel Ogazi bai samu damar kai bantansa ba a wasan da suka yi a daren jiya. Dan wasan tseren Amurka Quincy Hall ne da ya lashe lambar zinare a wannan gasa bayan da ya kammala gudunsa a daƙiƙa 43.40. To sai dai duk da rashin nasarar da Ogazi ya yi a wasan ƙarshen, ya ce abin farin ciki ne da ya samu damar kaiwa ga wannan mataki, kamar yadda ya shaida min.
All thanks to God. Coming here, I never expected I would make the final, so I'm in it. That's all that matters. And I'm a finalist, so give all glory to God.
Duk dai a ɓangaren abin da ya shafi tseren, tawagar 'yan wasan tseren mita 400 da mutane huɗu ke yi ta Najeriya ta faɗa rukuni mai wuya a wasan kusa da na ƙarshe da za su yi a gasar Olympics. Tawagar mazaje ta Najeriya ta faɗa rukunin da Amurka da Birtaniya da kuma Japan suke, yayin da ɓangaren mata ita kuma ta faɗa rukunin da Birtaniya da Faransa da kuma Jamaica suke. A dai ranar Juma'a ne za a fafata a wasan a babban filin wasa na ƙasar Faransa, Stade de France. Yanzu ko bari mu duba yadda teburin lashe lambobin yabo yake a wannan gasa ta Olympics da ke gudana. Ƙasar Amurka ce dai har yanzu ke jagorantar wannan teburi bayan da ta lashe lambar zinare 27, lambar azurfa 35, lambar tagulla 32. Sai ƙasar China da ke biye mata a mataki na biyu.